Musulmin ƙasarmu a yau an gine su akan cin sadaka, suna ganin falala ce. Jama'a, cin sadaka ƙasƙanci ne sai in kana halin buƙata take, ba ƙasƙanci ba. Amma ba haka ba, sadaka karɓanta ƙasƙanci ne. Idan ko kana da wadata ka karɓi sadaka, to ka ci haram. Ku kiyaye. To amma yau akwai mutanen da suka mai da sadaka da maula ta zama ita ce abincinsu. Yau za ka tafi wurin aikin hajji ko umara, sai ka ga babban mai wadata a garinku ya je da guzurin shi fa da komai, amma in ya ga an yi layi ana karɓan sabil, wai shi ma sai ya shiga. Ita wannan sabil da ake rabawa, talakawan Makka ne malamansu suke ainihin wato yi musu wa'azi. Mutum ya kawo riyal 10 kafin watan azumi, a yi ta kasuwanci da waɗannan kuɗi su zama ainihin wata dukiya mai yawa, sai a rinka siyan abinci ana rabawa ainihin masu azumi. Ina fata an gane. Na'am, ba a rasa kaɗan daga cikin masu kuɗin ƙasar, amma fa ba gwamnatin Saudi Arabia ba ce take waɗannan abubuwan. Hukumomi ne masu zaman kansu da ƙungiyoyi na addini da ɗaiɗaikun mutane, waɗanda kuma in kun sa kanku za ku yi haka. Kowane masallaci ke garinku za ku iya tara kuɗin shekara a sai buhu 100 na sukari da gero da abin da ya shafi wake da galan-galan ko jarkoki na man gyaɗa, a ɗauki mata ma'aikata su rinka dafa koko da ƙosai da kunu ana rabawa musulmi, suna zuwa suna shan ruwa. Saboda haka mu matsalar da muka samu, kisan zuciya shi ya same mu, wanda wannan kisan zuciya jama'a shi ya nakasa mu. An fahimta jama'a? Shi yasa za ku ga hatta malamai masu wa'azi in suka je Saudiya, idan suka gan mu da katan katan na littafi, sai ce akramaka Allah, ni ma rakanin karbo. Sai mu ce a siye muka yi. Sai ce a to shikenan. Wai shi a in dai littafi ne, eh, a sai dai a raka shi ya karbo. Sai mu ce a littafin duk da zaka je ka karbo sadaka ba da irin shi ake hujja ba, littafai ne waɗanda ba su wuce na 'yan islamiyya ba. Amma in dai littafai ne irin waɗannan, duk duniya ba inda zaka je a baka su, saboda kayan kuɗi ne, da daloli ake kuɗinsu. Ba wata maɗaba'a a duniya da take buga littafi sai ta yi converting kuɗin da dola, ta ga cewa yanzu a dola nawa zai kama. Ga littattafai nan muna aika da mashhur miliyoyin kuɗi, a daloli ake siyar mana. Sai a ce littafi kaza dola kaza, littafi kaza dola kaza. In muka zo sai mu juya, dubi littafan nan da ke gaban mu, gasu waɗannan littafan gasu, suna daga cikin littafan da muka baya yau shekara 3 aka buga mana. Gashi, Du'a'u Khatmil Qur'an inda Salaf, wannan littafin. Yanzu wannan littafin a lissafin dola da muka buga shi, gashi kana ganin shi, a ₦2,000 zai tashi. Kuɗi muke sa muke siyowa. Amma malami ne kaftetan malami da kuke jin shi yana wa'azin ƙasa baki ɗaya, in ya haɗu da mu muna gungura a Maka, wai sai ce wai a raka shi shi ma ya karɓo. Sai mu ce a ga inda muka siyo su can, ka gara din. Sai ce a to ai shi kenan aka raka. Sai mun zo in mun karanta mun faɗa kuma, tun da shi yana da ƙungiya da ake tara mutum 1000 ana wa'azin ƙasa, sai ya ce Albani ya faɗi kaza, sai ya ce ƙarya ne, ba shi da littafin shi bai karanta ba, ƙarya ne, shi ba zai siya ba, amma zai siyo akwatunan aure da daddumomi. Wannan yana daga cikin reformation agenda. In ana son gyara, ana son a samu malamai ne ba irin waɗannan ba. To waɗannan ku ne matasa ake fatan ku ɗauki azamar wannan gyaran. Ina fata an gane. Ka shiga cikin Jami'ar Ahmadu Bello, ba wani dokta ko professor da zaka gani ya cika ofis ɗin shi da littafai wanda zai gaya maka a Ingila ya je ya karɓo su. Haka ne ko ba haka ba? Siye suke suna research ko ba siye ba? Me yasa malaman musulunci ba za su yarci research ba? Wai shi yana jiran a bashi kyauta, in ba kyauta za a bashi ba, a shi kenan. Saboda haka wannan abin har ya zama ya shiga cikin kwakwalwar general musulmi. Makon da ya wuce a Abuja nake tafiya, mota ta da littafai a baya, wani dan sanda ashe musulmi ne, na sauke mai glass yana duba, sai ya ce ƙur'anai ne da Allah na sadaka a bani ɗaya. Sai na ce a'a. Wallahi kalmar da ya faɗi kenan, ƙur'anai ne na sadaka a bani ɗaya. Sai na ce a'a. Ma'ana shi ƙur'ani sadakar shi ake bayarwa? Amma za ka sai jaridar Disney ka je ka sa kuɗi ka siya?
In ka gama karanta ta yau ka jefar da ita. Saboda haka musulmi, ku dawo cikin taitayinku, ku yi ƙoƙarin tsayuwa da ƙafafuwanku.